Littafi Ɗaurin Ɓoye, kashi na 1 da 5, wato 15, Safiya Abdullahi Musa Huguma. Ya tuno ma da abin da ya faru rabon shi da ita tun ranar da ko ya yi pretending akan bibansa da ya baro a hannunta bai yi haka ba. To yaya ne abin yake? Kashi na 15, wadda ya samu rubutowa daga Safiya Abdullahi Musa Huguma, 'yar mutan Huguma, yayin da ɗan Hamza ya karanto muku shi. To hakan ne ya sa yanke shawaran kiranta wannan karo da layinsa da yake amfani da shi ya kira ta, ba layin da ya ware ba. A cikin sanyin nan nata ta yi sallama, idanunsa ya limshe kaɗan sannan ya buɗe. Karin farko da ya soma kiranta a waya tunda suke tare. Amsa sallamar ta ta yi, sannan shiru ya biyo baya dukansu. Baki gane da wa kike magana ba kenan? Ya tambaye ta da murmushi. Murmushin ta ɗanyi kaɗan, sai kuma magana ta yana magana ta gane waye. Na gane mana, ta yi magana cikin sanyi. To waye? Ɗan shiru ta yi kaɗan sannan ta ce, yayana ne. Kin yadda kin bani matsayin yayanki kenan? Murmushi kawai ta yi, domin har ga Allah kallon yayan take masa. Bai damu da amsar ta bai ɗora da zancen cewa, kira ne domin na baki haƙuri kan rashin kawo lefe. Kayan ne har yau ba su gama haɗuwa ba, ki haƙuri, ina ga sai bayan auren mu za a kawo ko kuma a ɗaga bikin tukunna. Sai kuma batun can gidan da zaki zauna, babu komai, babu damuwa. Ni dama ban sa ka haɗa lefe ba, ta amsa masa a nitse. Haka ake aure dama, auren budurwa babu lefe, ko da yake ni yaya nake ai, amma dai duk da haka ai miji nake a idon duniya ko. Zan ƙoƙarta na yi miki daidai ƙarfi na, ba zai gagara ba. To babu damuwa. Yanzu momi ce dama take, sai kuma ta yi shiru ta kasa ƙarisawa. Haka take matuƙar jin nauyin faɗin abin. Biron hannunsa ya ajiye, ya miƙe ƙafafunsa yana shafa kansa da hannu guda. Yana buƙatar ya dinga jin daɗin sautinta. Momi ce ta yi mai Allah dai ya sa ba wani matsalar ba ce ta faru. Ta girgiza kai kamar yana wajen. A'a, wai za su ga gida ne. Ya salam, ya furta kamar da gaske, ya ɗan ruɗe. Sai ta ji babu daɗi. Tana kallon kamar zai taimaki rayuwarta, gashi kuma ana so a ƙure shi da sanya shi cikin takura da matsala duk saboda ita. Babu damuwa. Kamar ranar yaushe suke so su je? Ban sani ba nema, kawai dai yau kwananta 3 tana ta min magana. Is okay, shikenan. An jima ko gobe zan kira kin ga miki ranar da za su zo. To shikenan. Cikin sanyinta da yake sa shi limshe ido, haka kawai yake son yanayin muryarta kamar ta yara saboda zaƙinta. Yana katse layin ya soma lalubo lambar wadda ya tanade ta saboda wannan ranar. Ya kira da ba da jinkiri ba aka ɗaga, sun gaisa, ba sa umarni a sama masa gida tare da gaya masa yanayin gidan ɗin da yadda yake so. Ya masa lissafin komai da yadda yake so a unguwannin da kuma yake buƙata, ya lissafa masa. Ya zaɓi ɗaya daga ciki. Daga bisani suka yi sallama, ya ajiye waya, ci gaba da aikinsa yana murmushi. Shi kanshi idan ya tuno da yadda plan ɗinsa ke tafiya, dariya yake baiwa kansa. Bai zaci abin zai yi tsawo har haka ba. Haka kawai sai yake sha'awar ci gaba da wannan wasan. Har zuwa yau bai ga komai a tattare da Aisha na reni ko kyama ba, duk da cewa ba shi da yaƙini ko tabbas ita ɗin ma a kanta. Bai sani ba ko kuma yanayin rayuwarta ne yasa ta zamo haka, amma dai ko ma menene, saura kiris komai ya zo ƙarshe, kuma lokaci zai nuna. Sai da ya kammala komai ya zo kwanciya, sannan ya tura mata text da cewa ko gobe ko jibi idan sun shirya su masa magana ya zo ya raka su. Yana kashe wayar ta sai soma addu'ar bacci. Yana cikin shafawa wayarsa wadda ita kaɗai ta rage bai kashe ba ta soma haske. Ramlat ke kiransa, ya share ya ci gaba da abin da yake. Sai da ya gama bata daina kiran ba, tilas ya sa shi ya ɗaga ya kara a kunne. Ajiyar zuciya ta yi kafin ta ce komai, dan har ta fidda rai zai ɗaga. Khalifa yana wahalar da rayuwarta. Bata taɓa tsammanin za ta masa irin wannan soyayya ba wadda har ya kai ga haka. Da ba abin da ya faru ne ma, da ma bata bar abin da ya faru ya faru ba. Ya Khalifa, yaya aka yi? Ya tambaye ta ba tare da ya amsa ba. Har ga Allah ta takura masa fiye da ma kowa a cikinsu. Baya son mace mai mugun naci. Kai haƙuri don Allah, laifin wani fa baya shafar wani a rayuwa. Ina son ka ya Khalifa, ka san da haka, ina tsananin son ka. Please ka bani dama, ba za mu zamo abu ɗaya ni da su ba. Ka ban dama mu zamo ɗaya, mu shimfiɗa rayuwa mai matuƙar kyau da inganci. Ka yi haƙuri. Ba haka abin yake ba. Ki yi haƙuri, bacci nake ji. Idan na tashi I will call you back. Ya katse layi haɗi da kashe wayar baki ɗaya ya kwanta. Sai dai maimakon bacci ya zo rayuwar shi, sai rayuwar da suka yi a gidan su Ramlat ɗin na shekarun baya suka fara dawo masa daki-daki cikin lokaci ƙanƙani. Idanuwansa sun kaɗa, yana kwance da gingine, hannunsa a ƙirjinsa wadda.
Ya canza yanayin kwanciyar tasa zuwa hannun damar shi, yana ta ta'awuzi don kore shaiɗan daga gabaki ɗaya wanda ya tunzura shi da tuno masa abin da ya riga da ya wuce. A hankali temfan shi ya dinga sauka a gajiyar da ya ɗibo a ranar ta lulluɓe shi. Nutsatsen bacci ya sauko daga idon shi. Bai jima da fara bacci ba ya mafarkin Aisha na kuka. Kuka take sosai ba tare da ta ce mishi wani abu ba. Abin da ya tashe shi kenan. Alwala ya je ya ɗauro ya tada sallah, yana jujjuya mafarkin nan cikin ran shi. Tabbas da abin da ke damunta a zuciyar shi ne yake ba shi haka. Tausayinta ne ya ƙara kama shi tamkar ƙanwar shi da wannan bacci ya ƙara yin gaba da shi. Tunda Aisha ta ce za ta je ganin gida kuwa, haka abin kuwa ya kasance a gare ta. Tunda ta faɗa musu za su je ganin gida, Asma'u ta bi ta dame su da magana ta hana kanta sakat. Za su je su ga gidan da aka yi wa Aisha babban gida haka, sai da Momi haushi ya ishe ta ta kwaɓe ta. Ranar da za a je ɗin kuwa ita ce ta yi driving ɗinsu da Anti Halima da Anti Kubur, sai kuma Anti Libabatu, sai Inna Laraba da Anti Safiya. Ita ce bata samu zuwa ba kawai saboda Al'amin ɗinta da ke asibiti baya jin daɗi. Babu wani danginta ko guda ɗaya. Tana ji tana gani su Asma'u ta sanya wa mota ki suka fice bayan ta sake waƙa cike da nishaɗi. Da kanshi ya so zuwa, ya so ya musu rakiya, sai dai kuma a ranar yana da baƙi da za su yi mitin da su. Tilas ya wakilta ɗaya daga cikin manyan yaran shi ya musu jagora. Ƙaramar kyamara ya bashi wadda ya jona ta da sistem ɗin shi ta yadda zai dinga ganin abin da ke faruwa har su dawo. Da misalin ƙarfe 3 da mintuna suka shiga unguwar ɗin. Tun daga farkon layi Asma'u ke taɓe baki tare da faɗin, "Tab, unguwa ce ta marasa galihu ƙwarai kuwa." Kusan babu wani gida ƙwaya ɗaya da zaka nuna wadda zai alamanta maka akwai maiƙo ko dukiya a gidan. Wasu daga cikin gidajen ne masu ƙofar buhu, wasu kuma ɗaure da labule a jiki. Ƙofar wani gidan ƙasa ɗan rarakiyar ya tsaya, haka yasa Asma'u ta yi fakin. Suka fito baki ɗayansu suka ƙare wa gidan kallo cike da ƙyama kafin daga bisani su mai da idonsu kan gidan dan ƙare ɗan rakiyar da ke ƙoƙarin buɗewa. Ganin ginin ƙasa ne wadda ya sha shafen siminti da kuma maƙuba. Ƙofar katako ce irin ta katako maƙale da katangar gida wadda ke nuna a nan za ta shiga zuwa ainihin gidan ɗin. Kallo guda za ka yi wa gidan kasancewa ba sabon gini ba ne. Kowa idanunsa na kan gidan. Suka isa bakin ƙofa, Asma'u ce ta dubi ɗan rakiyar, "Kaga malam, ba sai ka yi wahalar da kanka ba, ba sai ka yi wahalar sa makulli ka buɗe ba. Wannan ruɓaɓɓiyar ƙofar da ana taɓa ta za ta faɗi, in ka buɗe ta me za mu yi?" Ta ƙarisa tana ɗaga ƙafarta da tsaki ta daki ƙofar da ƙura suka biyo ƙofar suka yo kanta. Haka ya sa ta tari ta ja da baya. Ita kanta mamaki take a zuciyarta, ba ta yi tsammanin talaucin yaron oga ya kai har haka ba. Wani ɓacin rai ne lulluɓe ta da haushinsa. Ya san haka yake har ya zubar mata da ajinta ta jera da shi. Ta haɗa hulɗa, ta haɗa muhalli da shi, lallai iya zaman har ma ta iya zaman nan da ta yi da shi ba ƙaramin cutar ta ma yayi ba fa. Bata ma san mutane nawa ne suka santa suka kuma santa da shi suka gansu tare ba. Tabbas za su mata dariya ba kaɗan ba kuwa. Da ƙyar ta iya samu ya iya samu ƙofar ta buɗu inda suka tura kai ciki ya biyo suka biyo shi. Tsukakken wuri ne da ɗan soro suka sai ka ɗan duka saboda rufin irin ta da ne. Idan ka ci gaba da jimirin cusa kai zuwa cikin gidan, haka suka kutsa. Gidan yana da faɗi da yalwa wadda aka yi wa daɓen ƙasa da kuma banɗaki wadda yake jere kusa da kicin, sai ɗakuna manya falle guda biyu. "Indo, ba a manta gida ba kenan," cewar Anti Halima. Daga kai kawai Inna Laraba ta yi ta kalle ta ta ɗauken kanta, wato shi ɗan ƙauye ba mutum ba ne. Tana da yaƙinin har ga Allah Daɗi bai san duk wainar da ake toyawa a gidan nan ba, duk da cewa dai ba ta gidan, amma tana da katarin riskar wasu abubuwa. Ta yaya Aisha, yarinyar da ta yi jami'a da ke zaune a birni cikin shekara da shekaru, za ta yi aure a wannan gida ta zauna a ciki? Ta ina za ta iya taimakawa rayuwarta ta fiddo da ita? In ai ta zo inda ya dace da ita, cewar Asma'u tana yarfe hannu tare da takowa cikin gidan tana ƙare masa kallo. Babu abin da ɗan rakiya ya ce saboda an umarce shi ne kada ya ce komai, kuma ya tabbatar da duk abin da ke wakana boss ɗinsa na ji kuma yana gani. Bai furta komai ba suka gama isgilancinsu, suka gama suka zo za su fita. Ya rufa musu baya ya maida makulli zai rufe, ta dube shi, "Ka daina wahalar da kanka mana, banda abinka.
Wai mene abin ƙwanƙwama ma wannan ƙofan, wannan kangon ƙaton kwaɗo kana rufe shi? Da ka bar shi a buɗe ma, dan ba shi da maraba da kango. Kallo ɗaya ya mata ya mai da kansa ya ci gaba da rufe gidan. Ran shi fal da mamakin me ya haɗa boss da wannan gidan, me zai yi da shi, sannan kuma me ya gamin sama da waɗannan matan. Lokacin da ya gama rufe gidan sun hau kwalta sun yi gaba abinsu. Cikin motar ma zancen gidan suke ta yi, kowa na faɗan albarkacin bakinta. Until Libabatu ne ta ce, "Ayya, anya Asma'u, wannan plan ɗin bai yi ba kuwa? Talaucin mutumin nan fa kamar yayi yawa." Tsaki kawai ta ja saboda sukuwar ta ce, "Ke kin ji wa kanki, kin ji wani zancen banza. To daga ina ita ɗin ta fito? Ina cewa irin wannan gidan a nan ta ci ta sha, banda ma tsaurin ido irin na talaka. Daga an riƙe ka a waje sai ka ce wai lalle sai ka yi rayuwa irin ta masu gida. Haba, kuma waye ma ya hana ta musanta zancen tun farko? Tun farko yana nan a haka. Wai ita Salaha baiwar Allah munafuka daga haka kuwa ina ga ken shi ne ma ya ruɗe ta, ta kasa cewa ba ta son shi. So ni ban ga wani worse a cikin wannan zance ba. Ungulu ce kawai za ta koma gidanta na tsamiya." Taɓe baki Anti Halima ta yi a lokacin ta yi magana. "Libabatu, a yadda yarinyar nan take tana da kyau, idan ta auri wani kan mage ne zai waye, uban kowa ma neman taka shi za ta yi. Irin sunan kin gan sunan a haka ba ƙananan 'yan iska ba ne idan suka samu waje. Allah ne kaɗai ya san manufar jaki, shi yasa bai ba shi ƙaho ba. Daɗi ne ma kawai haka babu dangin dangiro, ka je ka jajibo yarinyar mutane, ta gama abin da ya kawo ta, maimakon ka maida ta, a'a, ka ɗauko wa ranka wai sai ka aurar da ita bayan ko uwarta ma bata taɓa ta ba sai kai ne." Ta ƙarishe haɗi da zan dogon tsaki. "Shi yasa nake son ki, Anti Halima, kin fi kowa fahimta. Mu ai da yake jakai ne, mu ai da yake jakai ne ko?" Libabatu ta faɗa tana hararanta. Dariya ta yi tare da cewa, "Ni dai ban ce ba." Nan nauyar ajiyar zuciya ya sake yana latsa system ɗin shi bayan ya gama gani da jin duk abin da ya gudana tun daga ƙofar gida, shigar su ciki zuwa barin su unguwar. Tunani ne a kwakwalwarsa kala daban-daban, mamakin bakar zuciya da mugunta irin na wasu mutane, buri da kuma fatan je ka zaka gani ko kuma tura mutum rana shine kawai. Aisha, Aisha ba a son a ga ci gabanta a rayuwa kwata-kwata. Wani irin gata zai mata wadda ya wuce wannan ne? Wani irin gata ya dace da ita wadda zai bata mamaki ya girgiza zukatan makiya tukunna? Mamaki yake a ran shi, me Aisha ta yi ma Asma'u wadda ya tsaya mata a rai haka, ya mata zafi har take mata wannan keta, yunkurin daƙile duk wani ci gabanta da take yi, me ta mata haka? Wannan wace irin mace ce ita tukunna Asma'u? Ba ma ita kaɗai ba, hatta ƴan uwanta ya fuskanci haka suke. Ina suka gado wannan halayya? Wato da gaske shi ɗin haka yake? In haka yake za su fi kowa farin ciki dawwamarta a wahala kenan. Kusan wunin wannan ranar babu abin da yake masa yawo a zuciyarsa sai wannan, har lokacin da yake zaune a gaban amminsa yana cin abinci, abin da ke damunsa kenan. "Muhammadu, lafiya dai ko? Ya kuma aikin ɗin?" Dan murmushi ya a nitse ya bata labarin abin da ya faru. Kai take jinjinawa da mamaki da nazari. "Muhammadu, yarinyar nan tana da buƙatar ginshiƙin da zai tallafa mata. Ina ma a ce kana mata soyayya na gaskiya mai ƙarfi wadda za ka zame mata jigo kuma ka zame mata gata. To sai dai duk da haka ina jin ƙaunar zama da ita. Sai nake ji kamar a mai da ɗaurin aurenka da ita a gobe, a ɗaura ka ɗauko ta daga cikinsu ta fito. Menene yasa mutanen duniyarmu a yanzu zuciyoyinsu yake cike da ƙyashi da hassada da baƙin ciki? Ya Ubangiji Allah, ka shirya muka gyara mana zukatanmu." Ta furta da sanyin jiki. "Amin, amin ya Allah, amina." Tun da suka dawo babu zancen da suke yi sai na kushe gidan Aisha. Momi dai na ji bata tanka musu ba, komai nata na ciki na ciki. Ba a lokacin ba Anti Safiya ne ta dawo daga kai Al'amin asibiti, tana zuwa da wuri don ta zarto gida. Nan ta tarar da abin da ke faruwa, abin da suke faɗi. Babu wadda ta ce wa ofan, sai kawai ta yi kamar bata san me suke magana ba har suka gama sha'aninsu. Kowace ta wuce gidanta suka bar Safiya a gida. "Ke yaushe zaki wuce? Kowa ya tafi ya barki." "Dukansu fa sun riga ni zuwa, kuma ma sai na yi sallar isha alban Al'amin zai zo ya ɗauke ni.
To shikenan, ta yi magana tana ci gaba da aikin gabanta. A nan dai sallar isha'i ta ci abinci, ta jima da kammalawa babu Daɗi. Daɗi ya shigo gidan minti 15 bayan ta kwantar da ɗanta Al'amin, ta wuce zuwa falon shi. Yana zaune kan kujera sanye da jallabiya, da alama wanka ya fito, bayan yana shirin cin abinci. Da murmushi a fuskan shi suka gaisa cikin yaransa bayan Asma'u. Ita ce ta biyu da yake so, ita ɗin ma Asma'u don ita ce auta, shi yasa kawai ta riga shi zuwa. Tana da halayya irin nashi, sauƙin kai da fahimta game da rashin ɗaukar abu da zafi. Amma a ce tun safe kina gidan nan, menene kike baki koma gidanki ba? Murmushi ta ta dube shi ta ce, magana nake so mu yi da kai Daɗi ta ƙarshe. Maganar yana da muhimmanci. Yana satar kallon mo tana satar kallon mominta. Bisa dukkan alamu ba ta son maganar tana wajen kenan. Ya fahimce ta yasa ya dubi momi da ke kicin kicin na zuba masa abincin dare wadda Aisha ce ta girka, ya ce, ki je ki haɗo mini kofi, Sa'adatu. Ta amsa da to tana ajiye cokalin hannunta don ta fahimci komai. Ta miƙe ta fice. Sai da ta fita Daɗi ya kalli Safiya, ina jin kiya akai? Daɗi, ka san wadda Aisha ta kawo za ta aura ba shi da wani ƙarfi. Daɗi, kamar ma dai ba zai iya riƙe ta ba nake gani, in dai zai iya bata ci da sha da sutura da muhallin zama, kuma ya kiyaye da haƙoƙi da mutunci da lafiyarta, ai Safiya shi ake bida a aure. Amma duk da haka akwai wani abin da Larabawa ke cewa kafa'a, wato dacewa da juna ta wajen aure. Ko Musulunci ya yadda da haka ko? Eh to na sani halayyar yaron nan dai suna da matuƙar kyau. Na binciki lamarinsa, yana da ikon da zai iya riƙe mace fiye da ɗaya, yana da aikin da a ƙarƙashin duk da a ƙarƙashin wani yake. To na gamsu, na yi kuma bincike na bashi ita. Lallai Daɗi, akwai dai abin da ban fahimta ba, ko kuma abin da ya shige mini duhu. Hakan yasa take buƙatar nutsuwa a rayuwarta. Ta ce, Daɗi, yau fa aka je ganin gidan da Aisha za ta zauna. Gidan ƙasa ne fa. Shiru yayi tare da nazarin magananta, sai ya ji bai gamsu ba da za ta zauna a gidan. Idan ya yi haka tamkar bai mata adalci ba. Gidan ƙasa fa, Safiya? Ya sake tambayar ta don tabbatarwa. Daɗi, haka ne. Shiru yayi, ba shi da abin da zai ce. Wani abu ne ya ji a zuciyar shi na sauka, ya ce, da kanta ta kawo yaron, tana son shi, babu yadda za a yi na hana ta wadda take so. Idan na mata haka kamar ban mata adalci ba, amma babu komai, ki je, Allah ya miki albarka. Zan haɗu da shi, zan san me zan yi akai. Na gode Daɗi, Allah ya ƙara girma. Ta yi magana ta miƙe daidai lokacin da momi ta dawo ɗauke da kofi, wadda ya sa Daɗi ya sake basar da zance. Ina abokina ne? Kin soma barin shi a gida ne? Dariya ta yi ta amsa masa, abokinka ba lafiya, haƙori ya sa shi a gaba, yana ɗaki yana bacci. Asha, to Allah ya sauwaƙe, a gaida baban nashi, zai ji insha Allahu. Momi, zan wuce, sai da safe, ki gaida sauran yaran. A haka ta fice daga falo tana jin daɗi har ranta, kamar ta sauke wani nauyi ne. Tana jin bai dace su bar Aisha ta rayu a wannan gidan ƙasan ba, babu adalci a ciki sam. Bata san me yasa duk ta ji yarinyar nan ta tada hankali haka ba, babu nutsuwa a gare ta a wannan yanayi. Allah ya kyauta. Ta yi magana tana amsa wayar abban Al'amin da yake kiranta ta fito su tafi. Yayi mamakin ganin kiran Daɗi da kanshi kan cewa yana son ganin shi. Aladab sai ya amsa mishi, sai dai ya bashi uzuri zuwa gobe. Ya faɗi haka ne saboda a ranar idan yana so ya je Abuja za a ɗauki hoton yatsun shi, zai sauya fasfot ɗinsa. Ƙarfe 5 na yammaci yana zaune a falo cikin shigar yadi wadda aka fi kira da mamar, ruwan bula mai haske. Cikin mutunta juna suka gaisa da Daɗi. Ya ba wa Khalifa space, ya kurɓi lemo kaɗan inda ba da yawa ba ya sha, sannan ya ce, Malam Muhammadu, yaya gida da hidimomi? Yana shafar kansa ya ce, alhamdulillah, komai lafiya. Zaman shi ya ɗan gyara bayan ya yi gyaran murya. Na san za ka yi mamakin kiran da na maka. Haka ne, Khalifa ya amsa, ba wani abu ba ne ya sa na kira ka. Ka san cewa tun ba yau ba na ɗauke ka kamar matsayin ɗa a gare ni ko? Haka yake har yanzu, musamman ma yanzu da zaka auri ɗiyata. Ina so na maka kyauta kamar yadda mahaifi zai yi wa ɗansa. Ya saurara da magana haɗi da ciro kuɗi daga gefen inda yake zaune. Rafa rafa ce ta ‘yan dubu dubu guda 10 ya ajiye gaban Khalifa. Ga wannan, karɓa ka yi amfani da su. Duk da dai abin da ka san baka da shi, ka samu ka ƙarisa, ka gyara muku muhalli da abin da za ku cika tanada. Kasan zuciyar shi yana ganin kima da mutuncin Daɗi ba kaɗan ba ya ƙara gani. Tabbas ya kai makura wajen nuna talaucinsa, haka kuma bai sa Daɗi kai tsaye ya ce ba zai ba shi aure ba. To sai dai kamar yana son taimaka masa ne a fakaice ba tare da ya furta ba. Ya san mai yiwuwa labarin gidan da aka zo aka bashi ne, ko kuma ita Aisha talaucin da ta gaya mata yawa ne ta soma kokonto. Kamar Daɗi ya san tunanin da yake, ya ce da shi, tunanin me kake?
Kada fa kai shakka ko kokonto ka karɓa. Babu wanda ya san na baka wannan kuɗin ko kuma maganar da muka yi a kai. Daga ni sai kai sai Allahn da ya halicce mu. Idan har ka aminta da ni, kar ka damu dan na baka wannan, kuma kar ka tambayi kowa, kuma har abada kimar ka tana nan a idona. Boyayyar ajiyar zuciya ya sauke ce, "Na gode, na gode Daddy, ƙwarai da karamcinka tun ba yau ba. Allah ya saka da mafificin alkhairinsa, amma I'm sorry to say ba zan iya karɓan wannan kuɗi ba. Zan yi duk abin da ya dace iyakar iyawata da yardan Allah abin da ya hore mini. Dan Allah kar ka ce sai na karɓa Daddy, ka yi haƙuri." Kai yake gyaɗawa da mamaki da alfahari da wadatar zuci irin na Khalifa wadda ya santa tun ba yau ba. Lallai akwai wadatar zuci mai yawa a tare da shi. Shikenan, Daddy ya sa hannu ya janye kuɗin tare da cewa, "Shikenan, Allah Ubangiji ya taimaka ya maka jagora ya baku zaman lafiya ya albarkaci zaman ku." "Amin, amin, nagode Daddy." Yana faɗa haɗi da miƙewa suka yi sallama yayin da Daddy ya bi shi da kallo. Har ga Allah ya so a ce ya karɓi kuɗin nan ko don muhallin da Aisha za ta zauna ya yi mata abin da ya kamata, saboda yana da yaƙini mutumin da bai karɓi kuɗi ba ko gida ya bashi ba zai karɓa ba. Ya so a ce ya karɓi kuɗin sai ya je ya yi dabaran da zai bashi gida kuɗi ya yi sabgar da ita kuɗin kuma. Ajiyar zuciya ya yi cikin zuciyar shi yana jin bari dai ƙoran bikin nan talafa tukunna, dole zai inganta rayuwarsu, ba zai ƙyale su a haka ba. Saura sati ɗaya biki yadda aka tsara biki dai, yayin da ƙawarta ta zo ta sa ta a gaba suka je gidan da za a mata gyaran jiki, inda ta ce, "Ki bar wannan zancen, menene na gyaran jiki? Don Allah kunya fa kike bani. Ki gama kunyar ki ki miƙe mu tafi. Da Allah ki tashi, ni dai ki bar ni shashin. Idan kika sake wata magana wallahi ni da ke shirya kawai." A haka ta miƙe ba don taso ba, ta yi wanka ta shirya suka wuce, sai mita take mata fuska a shagobe kamar ƙaramar yarinya wadda ta riga ta saba da haka, kusan ɗabi'ar ta sai har lokaci zuwa lokaci. To shikenan, to kuma dan Allah shashin ba ya riga ya wuce ba, gashi ina shiryawa. To shike, ai dan dai na miki dole ne, don gobe kar ki ce zaki mini musu, don sati za a yi ana haka ba wai wata ba. Whatever. Ta yi magana haɗi da watsa hannu. Tsaf ta shirya da hijabinta suka fito ɗakin Momi ta sanar mata, ta ce sai ta dawo ba tare da damuwa da yanayin abin da zai gudana ko kuma inda za ta je ba. Suna harabar gida za su fice, Khalifa ya fito daga gun Daddy. Zuba ido ta yi ta ga reaction ɗin ko yayi domin ya ga reaction ɗin kowace. Wucewa kawai Aisha ta yi kamar da sauri ta damƙo hannunta ta tsaida ta daidai lokacin da ya ƙariso wajen, duk da dai yana gaggawa ne ya wuce saboda ya baro baƙi a Tahir, amma sai da ya rage sauransu ya zo wajensu. "Ango, ka sha ƙamshi." Kawar ta ta yi magana cikin salon tsokana. Ya fahimci tana da sauƙin kai da barkwanci, haka yasa ya yi murmushi. Kawar amarya, ina za ku je haka? "Za mu je gyaran jiki. Da ƙyar na jajibo wannan amaryar taka." Ta yi magana tana yi wa Aisha kanke da kanta ke ƙasa dariya. "Wai haka?" Ya tambaya yana kallon ta a fakaice. "Ina yini?" Ta gaida shi maimakon bashi amsar tambaya. Ya fuskanci tana da hanyoyi da dama da take guntule zance idan ba ta son a tsawaita shi. Shi ma yana da abin yi, haka yasa ya kawo ƙarshen tsayuwar. "Gashi kuma yayan nan naki gurgu ne, ba shi da abin hawa bare na kai ku." "Babu komai ango, za mu ƙarisa a keke napep, babu nisa." Hannunsa ya sa aljihun wandon shi ya zaro kuɗi da hanzari ya maida su ya dubi yawansu. Allah dai ya sa ba su gani ba. Ɗaya aljihun ya sake sawa, 'yan 500-500 ne a haɗe da 'yan 200. Bai san adadinsu ba, yana son ya ƙirga nawa ne amma ya kasa kasancewar bai saba ba. Take miƙa musu, "Ga wannan, a yi duk abin da ya dace, sai dai fa ki haƙuri, angon ba shi da komai, talaka ne." Dariya kawai ta yi ta sa hannu za ta amsa, ɗaya ɓangaren Aisha ta riƙo hannunta. Bata kula ba ta amshi kuɗin haɗi da cewa, "Babu komai, Allah ya amfana." Ya amsa da amin yana ba wa maganarta ƙawancen nata muhimmanci. Ya so yin gaba inda ta dubi Aisha, "Me yasa zaki karɓa dan Allah? Yanzu haka fa kuɗin shi kenan ƙarshe fa, babu wani abu." Murmushi kawai yayi lokacin da ya ji abin da take faɗa. Wani lokaci halayyarta na masa kamanceceniya da halayyar Hajara, wata halitta ce mafi soyuwa a gare su wadda ba za su taɓa mantawa da ita ba. Kusan yanayinsu da halayyarsu iri ɗaya ne, yana gogayya da na juna. Da wannan tunani ya ƙarisa ficewa ba tare da ya ji ƙarshen muhawaran tasu ba. Dan Allah, me idan na karɓa? Ya kamata ko yaya ne fa ya san zai yi aure, ba wai za a bashi mace kuma budurwa kawai ya aure ki kamar an ba da sadaka ba. Kai ta kaɗa tare da takawa tana bin bayanta. Har kullum bana son ki dinga sani ina jin Ni ɗin kamar kowa nake, bayan ba haka yake ba. Ni kuma fa na gaji da maimaita miki, ke ɗin daban kike. Karatun nan da nake miki kin kasa ɗauka, kin fi su har wajen Allah. Ita ma tana girgizawa. Tausayin Aisha kawai take ji na rinjayar zuciyarta. Koyaushe za ta yadda ita ma ya ce kamar kowa? Oho, sai yaushe za ta sake rayuwa yadda kowace ya mace take rayuwa? Oho, Allah masani. Wannan ita ce amsar da Aliya take baiwa kanta. A haka suka ci gaba da tafiya kamar kurame. Ganin Aisha na son motso damuwarta wadda za ta iya shafar wuninsu na yau ne kawai yasa ta ƙara sauri ta jera da ita, ta sako mata zancen makaranta da yadda result ɗinsu ya kaya. A haka kuwa zuciyarta ya ci gaba da wasewa, tana tattaunawa har suka ƙarisa wajen ɗin. Wancan yar ƙarunan na ga kamar bata nan, bata damu da carry over da ta samu ba, aure take. Na ji labari ta samu CO ko? Duk da dai ba a gaya min ba dan kada na yi sharhi, to sai na yi zance. Duniya dai ba abin ba komai na duniya ba mai ɓuya ba ne. Ta yi magana haɗi da ƙunshe dariyarta don hakan ya mata daɗi. Ko banza Asma'u za ta san cewa duk inda ka kai ga zama wani a dukiya kuma a duniya, dole kai lacking na wani abu a rayuwarka ko kai waye. Hararanta Aisha ta yi wadda ya sa ta ɗauke kai gefe guda tana dariya hankali kwance. Kai Aliya. In ta yi magana lokacin da dariyar ta ke ɗaukewa, ta waiwayo ta dubi Aisha. Aisha, kamar angonki na gani a hakimci a cikin motan can fa. Ta yi magana tana nuna mata motoci da suka wuce guda uku a jere. Bin motocin ta yi da kallo kan ta mai da dubanta kan Aliya da murmushi. Dama kina gulmar wata, ba dole idon ki ya dinga miki gizo ba, abinda ba haka ba. Mutumin da muka rabu da shi yanzu a gida, Allah serious shi na gani, dan har mun haɗa ido da shi ya rage gilashin motar. Wannan karo sai da ta yi ƙaramar dariya. Idan shi kika gani, yaushe ya zamo haka? Yaushe ya sai duk waɗannan motocin? Yanzu nan fa fitowar shi daga gidanmu. Maybe shi da ogan shi ne, don kusan koyaushe yana gaya min suna tare. Ja kawai ta yi ta tsaya, yanayinta ya koma da gaske take maganan nan, ta san za ta fahimce ta. Wallahi, wallahi Allah shi ne a motan nan. Da gaske shi ne a cikin motansa, kuma alamu ya nuna cewa ba wani yake ja ba, shi ke jan motar shi. Kayan jikinsa fa irin wanda muka gan shi da shi ne duka duka fa. Haba dan Allah. Kallonta take yi da tantama yayin da ta soma tunani game da shakka. Ajiyar zuciya ta yi sannan ta ce, Allah Aisha, tun asali Khalifa bai yi kama da wadda yake cikin babu ba ko kuma yake ƙarƙashin wani. Kin taɓa ƙare masa kallo da kyau ko tun daga kanshi zuwa ƙafarsa kuwa? Kin duba? Dariya ne ta kubuce wa Aisha duk da dai yanayin fargaban da take shiga. Aliya, ta yaya za a yi na iya kallon wani namiji haka tun daga kansa zuwa ƙafarsa, ko da kuwa mijina ne? Idanu ta zaro. Mijinki? Kina nufin ba za ki iya masa wannan kallon ba? Lallai kuwa akwai aiki a gabanki. Ƙaramin murmushi ta yi ta kaɗa kanta. Da Allah mu je. Shi ɗin fa talaka ne ga mata. Hakan shi ke ƙara mini ƙwarin gwiwar amincewar zama da shi, ba wai don sunan shi namiji ba da kuma sunan yaya ɗan uwa. ‘Yan uwa da na rasa nake fata wannan karo na yi gam dakatar da su managarta. Jin akwai wani ‘yanci hakan ne yasa a tsakanina da shi nake jin hakan, babu ha'inci ko ƙarya. Idan kuma abin da idanuna suka gani da gaske ne, kin ga kenan shi kenan. Shi kenan kaya sun tsinke gindin kaba. Ta yi magana da dariya. You are mad, you are mad, baki da hankali. Wannan ne zan zauna da shi? Na amince ne saboda na ga irina ne shi ɗin ma, yanayin rayuwar mu ɗaya ne. Idan kuma da gaske ne, ba zan iya shiga cikin su in zauna ba. Ban masa ƙarya ba, ban ɓoye masa komai daga labari na ba. Wace ce ni tun daga komai da komai har ƙarshe. Duka ta yi mata sannan ta ce, "Shut up, my friend, ba na son maganan nan taki, dalla mu je." Daga haka suka wuce suka ƙarisa. Numfashi ya sauke game da lumshe idonsa bayan sun wuce ya ga wucewarsu kuwa. Yana sane ya murtuƙe fuska ya ɗauke kai game da ɗage gilashin mota sama don ta yi tsammanin cewa ba shi ba ne. Idanunsa ya buɗe da kyau sannan ya ce, Jibril. Ya ce, na amsa. Daga yau ba na son a ƙara sauke min gilashin mota ta ƙasa idan ba ni na bada umarni ba. Yasa insha Allahu daga haka za a kiyaye. Mota ya shiru, addu'a yake a ran shi, Allah ya sa dai basu gane shi ba, dan ba yanzu ya shirya bayyanar da komai nashi ba tukunna.
Saura kwana 3 biki, gidan Momi da ya cika da jama'a da 'yan uwa da abokan arziki. Kowa zancen bikin Asma'u yake, da yawanci ba su san ma cewa ita da Aisha ne ɗaurin auren ba. Idan sun tambaya ma takan ce a ƙauyen iyayenta za a yi. Hakan ne yasa Aisha ke cewa dan ita ɗin ma ta matsu ne ta wuce ƙauyen nasu, ko banza dai naka naka ne. A kwanakin nan kuwa zuwa gyaran jiki suka soma mata wahala saboda hidimar baƙin gida. A wannan nan kuwa a wannan lokacin mafi yawanci kicin take inin su a wannan awanni. Hakan ne yake mata daɗi dan bata ga meye wani amfanin gyaran jiki ba. A haka dai tana wani rawar jiki da wani waye, don haka sai take noƙewa ta fake da cewa gidan cike yake da baƙi. Hakan ne fusata ƙawar tata ta maida da za su maida ta yar aiki. Ta dage kan sai ta tattara kayanta ta dawo gidansu. Da ƙyar ta shawo kanta ta haƙura akan ranar Juma'a za su wuce ta kai baki ɗaya tun da Asabar ne ɗaurin aure. Alhamdulillah. Tun ranar Laraba ake gudanar da biki. Gida ya cika ya tumbatsa da 'yan uwa da hamshakan ƙawayen Asma'u, inda take nan biki na ƙetare ne za a yi ba kaɗan ba shi. Haka aka fara da sauran duk bikin da suka biyo baya. Amarya dai kan ba magana. Aisha mafi yawancin lokuta idan ba ta kicin tana ɗakin ta, don ta je gyaran da ake mata wadda ta tilasta take dawowa. Yawanci dai tare suke zuwa, sai dai ita ba ta shiga gidan tun da aka fara biki. A ƙofar gida kawai suke sallama take rabuwa da kowa ta wuce gidansu. Mu je na gaba, wadda shi ɗin ma a tare suke da yardan Allah. In kuma ba su zo tare ba dai ba da jimawa ba zai zo. A huta lafiya.